Wato ita dai hanya ga waɗannan da suke neman izini ga wajen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, Allah yake ainihin khitabi a gare shi, yake cewa waɗannan masu neman izinin a wurinka fitakhallufi, domin su ƙi zuwa yaƙi, su zauna a baya kenan, wa hum aghniya'u, wato alhalin suna cikin wadatar su, radu bi an yakunu ma al khawalifi sun wa taba Allahu ala qulubihim fahum la ya'lamun. To Allah ya yimke akan zukatansu, sai suka zama waɗanda ba su yi sani ba, ya shafe albarka, ya shafe fahimta a ciki, ba za su iya fahimta wadda za ta tserar da su ba.
يعتذرون إليكم إذا رجعتم إليهم، قل لا تعتذروا لن نؤمن لكم، قد نبأنا الله من أخباركم، وسيرى الله عملكم ورسوله، ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
Ta'malun. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi waɗannan abubuwa ne ga cewa dama waɗansu suna ƙin zuwa yaƙin nan ne akan dalili. Dalili shine ba su yi imani ba. Saboda haka shine Allah ya yimke zukatan. Kuma wannan kamar da malam yake taqaddama misluhu, wani makamancinsa ya gabata a baya. Wa ya'taziruna ila, ma'ana ya'taziruna ilaikum, suna neman hanzari a gare ku fit takallufi, a wajen kin zuwa yaƙi. Idza raja'tum ilaihim, idan kun dawo daga yaƙin, min al-ghazwi kenan. Qul lahum, Allah subhanahu wataala ya ce ka ce da su, la ta'taziru, kada ku kawo hanzari, lan nu'mina lakum, ba za mu yadda da ku ba. Qad nabba'ana Allahu min akhbarikum, ai Allah ya sanar da mu daga labaranku, ai akhbarana bi ahwalikum, wato ya ba mu labarin halin da kuke ciki. Wa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu, da sannan Allah zai ga wato aikin naku da kuka yi, wa rasuluhu, da manzansa. Thumma turadduna ila alimil ghaibi wash shahada, sannan bilbasi kenan, wato za a mai da ku zuwa ga Ubangiji wanda yake shine masanin abin da yake ɓoye, wa shahadati, da abin da yake fili, ai Allahu shine Allah. Wa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, Allah sai ya sanar da ku abin da kuka kasance kuna aikatawa, fa yujazikum bihi, fa yujazikum alaihi, sai ya muku ainihin sakamako a kansa.
سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم لتعرضوا عنهم، فأعرضوا عنهم، إنهم رجس ومأويهم جهنم جزاء بما كانوا
yaksibun. Sai halifuna billahi, wato za su yi ta rantsuwa da Allah, lakum, a gare ku, idan qalabtum, yayin da kuka dawo, shine raja'tum kenan, ilaihim, zuwa gare su, min Tabuka, daga yaƙin Tabuka, annahum ma'zuruna fi takhallufi, za su ringa cewa ai su suna da hanzari ma na kin zuwa yaki, li tu'ridu anhum, domin ku kauda kai a gare su, bi tarkil mu'atabati, wato ku bar zargi a gare su na kin zuwa yaki. Fa'aridu anhum, to ku kauda kai a gare su, innahum rijsun, su datti ne, ai qadarin li khubsi ba da take cikin baɗinin su, cikin zukatansu. Wa ma'awahum jahannama, kuma makomarsu jahannamu ce, ita ce wutar jahannama, jaza'an bima kanu yaksibuna, domin sakamakon abin da suka kasance suna aikatawa. Na'am.
يحلفون لكم لترضوا عنهم، فإن ترضوا عنهم فإن الله لا يرضي عن القوم الفاسقين.
Yahlifuna lakum, za su ringa rantsuwa a gare ku, litardau anhum, domin ku yadda da su. Fa in tardau anhum, idan kuka yadda da su, fa inna Allah la yarda anil qawmil fasiqin, Allah baya yarda ga mutanen da suke fasikai ne, ai anhum, baya yarda a gare su. Wala yanfa'u ridakum ma'a sukhtillah, tare da fushin Allah ku yarda ku ba za ta yi amfani a gare su ba. Duk wannan rantsa-rantsan da suke, Allah ya san ba gaskiya suke faɗa ba. Na'am.
الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله، والله عليم حكيم.
Al'arabu, larabawan ƙauye, su ne ahlul budwi, ashaddu kufran wa nifaqan, sun fi kafirci da munafunci, sun fi tsananin kafirci, sun fi tsananin munafunci, min ahlul muduni, daga mutanen da suke wato cikin garuruwa, li jafa'ihim, saboda wautarsu, wa ghilzi tabaihim, da kaushin ɗabi'arsu, wa bu'dihim an sama'il qur'ani, da kuma nisan da suke da shi wajen jin alqur'ani. To wannan ne yake siffata mana fa yadda yanayin mutanen jeji yake. Wannan abin da ya sa aka ce suna cikin wannan hali, saboda nisansu daga ƙur'ani, shine nisansu daga ilmi, shine kakkausar ɗabi'ar wannan da suke da ita ta rashin wayewa. To wannan ne yasa duk mutumin da zaka ma'amalance shi a irin wannan yanayin, ya zama cewa mutumin jeji ne, mai yiwa kiwo kawai yake yi, to ka san irin mu'amalar da zaka yi da shi, dan zaka ga ɗabi'u irin waɗannan waɗanda ake faɗa ɗin. Shine ya ce wa asdaru, kuma su ne suka fi cancanta, aula kenan, an la ya'lamu hududa ma anzalallahu ala rasuli, wato ya zama cewa bi Allah ya alamu, ya zama cewa ba san hududa ma anzalallahu, iyakokin da abin da Allah ya saukar ba, ala rasulihi, ga manzansa, wato su ba san shari'a ba kenan. Saboda haka ba za a ga bin shari'a dama a wajensu ba. Min al ahkami, daga hukunce hukunce shari'a da ainihin shari'u. Wallahu alimun, Allah kuma masani ne bihim, a cikin aikinsa a gare su.
نعم. ومن الأعراب من يتخذ ما ينفق مغرما ويتبرأ.
Akwai wanda yake ɗaukan duk abin da ya ciyar fi sabilillah. To shine Allah subhanahu wataala yake cewa wa yatarabbasu bikum ad-dawa'ira, wato suna ainihin dakatar da juyawar zamani a gare ku. Wato suna jira ina ma zamani zai juya ya zama ba ku da mulki ko ba ku da wata dama a kansu, su ga yadda al'amura za su zama kuma. Shine yanta zuru bikum dawa'ira, dawa'irar zamani, juyawar zamani, an tanqaliba alaikum, wato ta jujjuya a gare ku jagorancin ku. Alaihim da'iratu su, Allah subhanahu wata'ala yake cewa lalle juyawa mummuna tana nan akan su. Bidammi shine su, wal fatihi kuma shine sau, kamar yadda malam ya karanta. Ai yaduru al'azab wal halaku alaihim la alaikum, wato lalle da azaba da hallaka za ta yi ta juyawa a kansu ne ba a kanku ba, ko muminai. Wallahu sami'un, Allah mai ji ne li aqwali ibadihi, da maganganun wato bayansa, alimun, masani, bi af'alihim, da ayyukansu. Na'am.
ومن الأعراب من يؤمن بالله واليوم الآخر ويتخذ ما ينفق قربات عند الله وصلوات الرسول، ألا إنها قربة لهم، سيدخلهم الله في رحمته، إن الله غفور رحيم.
Wa min al-a'rabi, har yanzu ne daga cikin larabawan ƙauye, man yu'min billahi wal yawmil akhir, akwai wanda yi imani, yu'minu billahi, yayi imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira, ka Juhaina, kamar Banu Juhaina, wa Muzaina, da Banu Muzaina. Wa yattakhidhu ma yunfiqu, kuma yana ɗaukan ai nafaqatuhum, wannan ciyarwa da suka yi, qurbatul, lalle kusaci ne. Bidammir ra'i qurbatun, wa sukunaha qurbatun. To duk ana karantawa. Lahum, a gare su, inda a wajen Allah, sayudkhiluhumullahu fi rahmatihi, da sannan Allah zai shigar da su cikin rahmarsa, shine aljannarsa, jannati. Inna Allah ghafur, lalle Allah mai gafara ne, li ahli da'atihi, ga waɗanda suke mabuta biyayya a gare shi, rahimun, mai jin kai ne, bihim, da su.
والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، ذلك الفوز العظيم.
والسابقون الأولون, Waɗannan da suka yi rigaye na farko, minal muhajirin wal ansar, daga muhajirawa da Ansarawa, wahum min man shahida Badran aw jami'us sahaba, su ne waɗanda suka halarci yaƙin Badar ko kuma sahabbai gaba ɗaya. To kaga dai a nan waɗanda suka yi rigayen nan an san akwai su, waɗanda tun ana Maka suka shiga wahala, suka yi hijira zuwa Habasha sau biyu, sannan suka zo suka yi hijira zuwa Madina, sannan aka samu Ansarawa a Madina waɗanda suka yi imani, sannan aka zo a cikin shekara 2 aka yi yaƙin Badar. To waɗanda suka yi wannan, a malaman tafsiri sun rabu, sun ce wanda suka halarci yaƙin Badar su ne, saboda haɗa muhajirawa da Ansarawa, tunda Ansarawa sai da aka zo Madina, kuma sai da aka zo Madina aka yi yaƙin Badar. Saboda haka sai aka ce man shahida Badran, wanda suka halarci yaƙin Badar ake nufi a nan. To wasu kuma suka ce au jami'u sahaba, ko ma dukkan sahabban, ai sun riga mu na yanzu yin imani, kuma sun riga karnoni da yawa yin imani. To sai malamai waɗansu suka tafi akan wannan. So na gafarta muku. Lokacin da Haɗibu ɗan Abi Balta'ata ya zama cewa ya rubuta takarda a kai Makka, yana ba da labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai taho. To wannan takarda ba a sani ba, a ɓoye ya aika. Sai aka zo, sai da Umar yana cewa, yanzu Haɗibu ɗan Abi Balta'ata ne zai haka? Sai ya ce, ya Rasulullahi, umarce ni na sare wuyan munafiki. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce da shi, innahu qad shahida Badran. Hakika ya halarci yaƙin Badar fa Umar. Wa ma yudrika la'alla Allah ittala ala ahli Badr fa qala lahum if'alu ma shi'tum. Me yake sanar da kai Allah ya yi tsinkaye na rahma ga waɗanda suka halarci yaƙin Badar, ya ce na gafarta muku, ku aikata abin da kuka so? Saboda haka Badariyawa ba mutane ne na kusa-kusa ba a cikin sahabbai, na gaba-gaba ne. Wallazina taba'uhu, to da waɗanda suka bi su, Allah ya sa ma ciki, ila yawmil qiyamati, malam ya ce har zuwa ran tashin kiyama kenan, bi ihsanin, da kyawawan ayyuka, fil amal kenan, radiyallahu anhu, Allah ya yarda da su, ai bi ita'atihim, da biyayyarsu daga Allah, waradu anhu, kuma su ma sun yadda da Allah, bisa wabihi, da ladan da zai ba su.
Amin.
Wa adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar, kuma ya tanadar musu aljannaku, su ne gonakai, su ne lambuna, tajri min tahtiha al-anhar, wanda ƙoramu suke gudana ta ƙarƙashinta. Wa fi qira'atin bi ziyadati min, a wata qira'ar tajri min tahtiha al-anhar, amma a wannan qira'ar tajri tahtaha al-anhar. Zarafi ne kenan ko zarafin makani. Wato ta kasanta ƙoramu suke gudana. Khalidina fiha abada, suna ainihin a dawwama, masu dawwama, fiha, a cikin ta, abadan, har abada. Allah ya sa muna ciki.
Amin.
Zalikal fawzul azim, wancanan ka shine babban rabo, shine rabo wanda yake mai girma. Na'am.
وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم.
Wa mimman haulakum, daga waɗanda suke gefen ku, ya ahlal Madinati, ya ku mutanen Madina, min al-a'rabi, daga Larabawan ƙauye, munafiquna, akwai munafikai, ka Aslam, kamar Aslama, kabila ce, wa Ashja'a da Ashja'a, da Gifar da Gifar. Wa min ahlil Madinati, daga kuma mutanen Madina, munafiquna aidan, akwai munafikai, maradu ala nifaqi, wanda suka yi zurfi a cikin munafunci, ai lajju fihi, sun zurfafa a ciki, wastamarru, sun kuma ci gaba, sun zarce, la ta'lamuhum, Kai baka san su ba, khitabun lin nabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Nahnu na'lamuhum, amma mu mun san su. Sanu'adhibuhum marratayn, Allah ya ce za mu azabtar da su sau biyu, bil fadihati, da jin kunya, aw al qatl, ko yaki, fi dunya, a duniya, wa azabul qabr, da azabal lahira. Thumma yuradduna, sannan za a mai da su, fil akhirati, a ranar lahira, ila azabin azim, zuwa ga azaba wanda take mai girma, huwan naru, ita ce wuta. Allah ya kiyashe mu.
Amin. وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا.
Wal khabaru, labarin kuma bayan mubtada din, itarafu bi zunubihim, su ne dai waɗanda suka yi itirafi da zunubinsu. To wal khabaru, labarin kuma, khalatu amalan salihan wa akhar jihaduhum qabla zalika, sun yi jihadi gabanin nan, wa akhar sayyi'an, kuma suka yi wani aikin mara kyau. Wa huwa takallufuhum, shine kin fita yaƙin su. Asallahu an yatuba alaihim, yana kusata Allah ya karɓi tuban su. Inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Nazalat, ta sakwa ne, fi Abi Lubabata, ga Abu Lubabata wa jama'a awthaqu anfusahum fi suwar al-masjid, da suka daure kansu a ainihin wafannin masallaci, tsarnin masallaci. Lamma balagahum ma nazala fil mutakhallifin, yayin da ya isa gare su na abin da ya sauka ga waɗanda ba su je yaƙi ba. Wa halafu, suka rantse, la yahulluhum illa an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ba wanda zai kwance su sai Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hallahum lamma nazalat, to yayin da ta sakwa shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya kwance su. Na'am.
خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلواتك سكن لهم والله سميع عليم.
Khuz min amwalihim, ka riƙa daga cikin dukiyoyinsu, sadaqatan, wata sadaka, ta tahiruhum, da za ta tsarkake su a bayyane, wato zakkihim biya, kuma ta tsarkake zukatansu da ita, min zunubihim, daga zunuban nasu. Fa akaza sulusa amwalihim, sai ya karɓi sulusun dukiyarsu, wa tasaddaqa biha, yayi sadaka da ita. Wa salli alaihim, kuma kai musu addu'a, ai udu lahum, kai musu addu'a. Inna salataka sakanun lahum, ita addu'arka rahama ce a gare su. Wa qila tumanina, aka ce a'a, za ta sa musu nutsuwa ne. Bi qubuli taubatihim, cewa lalle an karɓi tubansu. Wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne, alimin, kuma masani. Na'am.
ألم يعلموا أن الله هو يقبل التوبة عن عباده ويأخذ الصدقات وأن الله هو
التواب الرحيم. Alam ya'lamu, shin ba su sani ba ne, anna Allah huwa yaqbalu at-taubata an ibadihi, Allah shi yake karɓan tuba ga bayinsa, wa ya'khudhu as-sadaqati, shine yake karɓan sadaka, wa anna Allah huwa at-tawwabur rahim, lalle Allah kuma shine at-tawwabu, mai karɓan tuba, ala ibadihi, ga bayinsa, bi qabuli taubatihim, da karɓan tubansu, ar-rahimu, mai jin kai, bihim, da su. Wal istifhamu lit-taqrir, shi wannan istifhami ne wanda yake takariri. Wal qasdu bihi, abin da ake nufi da shi, tahayyijuhum ila tawbati was sadaqa, wato a motsar da su zuwa ga wato tuba da kuma sadaka. Na'am.
وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون.
To istifhami takariri yana zuwa ne a wurare da yawa a Qur'ani akan dama tabbataccen abu ne da aka san shi. Ba ana istifhami ne da niyyar inkari ba ko da niyyar taubihi ba, amma ana istifhami ne saboda an tabbatar dama abin haka yake. Shine alam ya alamu, shin ba su sani ba ne? To sun san cewa Allah shine mai karɓan sadaka kuma shine mai ainihin karɓan tuba. Eh, na'am. Wa qul i'malu, kuma ku yi aiki, wato qul lahum, ka gaya musu, aulun nasu, ko dukkan mutane ma, i'malu, ku yi aiki, ma shi'tum, abin da kuka so. Fa sayara Allahu amalakum wa rasuluhu, Da sannan Allah zai ga aikin naku, wa rasuluhu wal mu'minun, da manzansa da kuma mu'minai. Da mu'minai su ma za su ga aikin ku. Wa saturadduna ila alimul ghaibi, kuma da sannu za a mai da ku bil ba'si, a tashi a kabari, ila alimul ghaibi, zuwa ga ubangijin da yake masanin abin da yake ɓoye, wa shahadati, da abin da yake fili, ai Allahu shine Allah. Fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun, kuma zai sanar da ku abin da kuka kasance kuna aikatawa, yujazikum bihi, zai saka muku da shi.
وآخرون مرجون لأمر
Dan Rabi da Murarata bin Rabi kai, wa Ka'ab bin Malik kai, wa Hilal bin Umayya da Hilal dan Umayya. Ka'ab bin Malik ma a cikin kissar da ta zo a hadisin sai ya zama sunansa ya fi na kowa fitowa saboda irin abubuwan da suka faru na labaran da shi ya zantar da hadisin. Takallafu kaslan wa mailan, kuma sun ƙi zuwa yaƙi ne dan kasala, wa mailan ila da'ati, da kawai karkata zuwa ga hutu, hutawa ko holewa. La nifaka, amma ba dan munafunci ba. Walam ya'taziru ila annabi sallallahu alaihi wa sallama ka ghairihim, kuma ba su kawo hanzari ga annabi sallallahu alaihi wa sallama na ƙarya ba kamar waɗansu su. Shi yasa shi Ka'ab bin Malik a wani hadisi yake cewa bai ga wanda Allah ya jarraba akan faɗar gaskiya irin jarrabar da Allah ya masa ba. Wa waqafa amruhum, sai da al'amarin su ya tsaya 50 lailatan, kwana 50. Wa hajarahum nasu, mutane sai kaurace musu, hatta nazalat tawbatuhum ba'du, har sai da aka saukar da tubar su a bayan wannan. Shine wanda yake cewa wanda ya kawo labarin, yace sai na cire rigata da ya kawo labarin an karɓi tubar, yace na cire riga ko na cire tufa ne, yace kuma ba ni da wanda ya fi shi, na bashi, na ce wannan sadaka ce ilallahi wa ila rasulillahi Zuwa ga Allah kuma zuwa ga manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Yasa idan mutum aka ce an ba da sadaka dan annabi, a daina cewa a'a, kar ku bayar. Ba bauta wa annabi aka yi ba. Duk abin da ake gudu a cikin ibada shine ka bauta wa wani Allah ko to ba bauta wa annabi ba ne bayarwa dan annabi. Ya kamata a gane innamal a'malu binniyati. Duk wannan sahabin da ya faɗa, da wani sahabin da ce kai kar ka yi shirka, amma bai gaya ba. A je a duba wannan kissar ta Ka'ab bin Malik, za ga yadda ya faɗa ya sadaka na bayar zuwa ga Allah da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi
Saboda haka wannan abin da Ka'ab dan Malik yayi shine abin da mutanenmu wataƙila abin yayi saryani ya zo yanzu. Aka za ka je bayar dan annabi, sai mu bayar. Ko ba bauta ce ba, Allah muka bauta, amma dan annabi muka bayar. Saboda haka al'amarin ambatan manzo Allah a bada sadaka ba wani abu ne wanda yake nuna cewa ana bauta manzo Allah a sadaka ba. Babu wannan. Wallahi ko ba neman lada kake ba, dan an ambaci manzon Allah ka ɗauki kuɗi ka bayar, wallahi wannan abin yayi daidai, yayi daidai. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallam an ambace shi ya ɗauko mayafinsa ya bayar. To kai ma idan an ambace shi ba za ka bayar ba? Dan abin da yake hannunka bai taka kara ba ya karya ba. Mayafinsa bai mai daraja.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Saboda haka lalle a gane, wato ba siyasa ba ce addini, ba kuma ba koyar da tauhidi ba ne wannan. Ya kamata a san cewa idan mutum ya faɗi lafazi, me manufar lafazin? Me manufar lafazin? Shine innamal a'malu binniyat. Yawa, Allah ya sa mu gane.
Amin.
Na'am, yawa, na'am, mu je karatu.
الذين اتخذوا مسجدا ضرارا وكفرا وتفريقا بين المؤمنين وإرصادا لمن حارب الله ورسوله من قبل ولا يحلفن إن أردنا إلا الحسنى والله يشهد إنهم
Lakadibun. To wallazina takhazu masjidan, da kuma daga cikin su, minhum kenan, wa minhum, waɗanda suka riki masallaci, wato wahum 12 min almunafiqin, sune munafikai guda 12, diraran, dan cutarwa, mudarratan li ahli masjid Quba, Dan su cutar da mutanen da suke masallacin Quba. Wa kufran, kuma dan kafirci, da annahu banauhu bi amri Abi Amir Rahib, sun gina shi ne wannan masallaci da umarnin Abu Amir Ar-Rahib, da ya kuna ma'aqilan lahu, don ya zama wata cibiya a gare shi, yuqaddimu fihi man ya'ti min indahu, zai ringa gabatar da duk wanda zai zo ta wajensa dan yaƙar Annabi. Wa kana zahaba li ya'ti bi junudin min Qaisara, dan ya tafi ne domin ya kawo da waɗansu runduna daga Kaisara, wato azimin Rum, sarkin Rum, liqitalin Nabi sallallahu alaihi wasallam, domin ya yaƙi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa tafriqan bainal mu'minina, da kuma ainihin rarraba kan musulmi muminai, allazina yusalluna bi Quba, wanda suke sallah a masallacin Quba, bi salati ba'dihim fi masjidihim, da sallar waɗansunsu wanda suke sallar a Quban, sai a tare su suna yin sallah a wannan wurin nasu. Wa irsadan, da kuma dakatarwa, shine tarakkuban liman haraba Allah wa rasulahu, ga wanda yake yakar Allah da manzansa, shine wanda za a kawo su su yaƙi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Min qablu, gaba can gaba, ai qabla bina'ihi, tun kafin ma a gina. Wa huwa Abu Amir mazkur, shine Abu Amir wanda aka ambace shi. Shine wato ya zama irsadan, madakata ce, liman haraba Allah, ga wannan da yake yakar Allah, shine Abu Amir Rahib ɗin nan. Wato dan shi aka kafa wannan masallaci kenan, dan ya zama madakata a gare shi. Min qabl, tun a gaban wannan, ai qabla bina'ihi, wa huwa Abu Amir al-mazkur. Wala halifanna, kuma da sanne zai na rantsewa, wallahi zai na rantsewa, in aradna, ba abin da muke nufi, bi bina'ihi, da wannan ginan, illa al-husna, sai aiki mai kyau, min ar-rifqi bil maskin, daga tausayin maskinai, fil madari, in ana ruwan sama, wal harri, ko in ana zafi, wa tawsi'atu ala al muslimina, da kuma yalwatawa ga musulmi. Wallahu yashhadu innahum lakadibun, Allah kuma ya shaida cewa su makareta ne, fi zalika, a cikin wannan. Wa kanu sa'alun nabiyya sallallahu alaihi wa sallam an yusalli fihi, da sun umarci ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo ya yi sallah a wannan masallaci. Fa nazala, sai wannan aya ta sauka.
لا تقم فيه أبدا، لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه، فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين.
Na'am, Allah subhanahu wata'ala yake cewa yayin da suka nema Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sallah a masallacin su, sai ya ce masa la taqum, kada ka tsaya, ma'ana la tusalli kenan, kada ka yi sallah fihi abadan, a cikin wannan masallaci nasu har abada. Fa arsala jama'atan haddamuhu wa harraquhu wa ja'alu makanahu kanasatin tulqa fiha aljif. Wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika wata jama'a ta sahabbai, suka rushe wannan masallaci, suka ƙone shi, kuma suka sanya wurin ma ya zama juji da ake jefa a ainihin mushe a cikinsa. Da masjidin, kaga masallacin da yake, wallahi masallacin da ussisa, aka ainihin assasa shi, buniyat qawaiduhu, aka aza wato ginshikansa, ala taqwa, a bisa tsoron Allah, min awwali yawmin, tun daga rana ta farko. Yasa hijira aka sa lokacinta ya zama ya fara ne daga Muharram, saboda lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira din wannan, Allah subhanahu wataala ya kira shi min awwali yawmin. Saboda haka da aka ga cewa lalle akwai abubuwa da suka faru a musulunci, kamar haihuwar shugaba sallallahu alaihi wasallam, kamar saƙon wahayi a gare shi, kamar a wato sulhun Hudaybiya, kamar fatuhu Makka. To lokacin Sayyidina Umar da aka zo za a yi magana akan yaya za a ɗauki tarihin musulunci, daga mai za a na yin kwanan wata, daga wani abu za a ɗauka. To sai shawara ta tsaya akan hijira, saboda wannan aya da Allah subhanahu wata'ala yake cewa min awwali yawmin, tun daga ranar farko. To shine sai aka ce a maida tarihin musulunci ya koma daga hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wada'a yawmin, wato halalta bidaril hijrati, shine wato Ranar da aka sanya wannan masallaci shine yawma halalta bidaril hijrati, ranar da ka sauka a gidan hijira. Wa huwa masjid Quba, shine masallacin Quba, kama fil Bukhari, kama yadda ya zo a cikin Sahihul Bukhari. Ahaqqu minhu, shine yafi cancanta daga wancan. Ai wato an ai bi an taquma, wato shine wanda zaka yi sallah fihi a cikin sa. Fihi rijalun, a cikin sa akwai mazaje, humul ansaru, sune Ansarawa, yuhibbuna an yatatahharu, suna so su tsarkaka. Wallahu yuhibbul mutahhirin, Allah yana son mutanen da suke masu tsarkaka. Ay yuthibuhum, yana ba su lada. Wa fi idgamu ta'i fil asli fi ta'i, wato a cikin wannan akwai idgamin ta a cikin wato asali, fi ta'i, a cikin da. Mutahharina ay mutatahhirina ne. Mutatahhirina shine ya zama a mutahharina. Mutahhirina. Mutahhirina, wato waɗanda suke masu tsarkaka. Yawa. A rawa Ibn Khuzaima, Ibn Khuzaima ya rawaita hadisi fi sahihihi, a cikin sahihinsa, an Uwaymir bin Sa'ida, daga Uwaymir dan Sa'ida, annahu sallallahu alaihi wa sallama atahum fi masjid Quba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya zo wurin su a masjid Quba. Fa qala, sai yake cewa, dan masallacin Quba duk Asabar sai ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ya je. Yana cewa duk wanda ya wanka a gidansa, ya yi alola, ya tafi masallacin Quba ya sallah raka'a biyu, to wannan yana da ladan umra. Masallacin Quba babban masallaci, babu masallacin da ya kai shi tarihi a Madina banda masallacin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duk masallacin da ake faɗa, akwai masallatai da dama, amma duk ba su kai masallacin Quba a tarihi da daraja da kuma falala ba. Na'am. Sai ke cewa faƙala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah ta'ala qad ahsana alaikum ath-thana, Allah ta'ala ya kyautata yabo a gare ku mutanen Quba, fi tuhuri, a cikin tsarkaka, fi qissati masjidikum, a cikin kissar masallacin ku. Fa ma hadha at-tuhur alladhi tatahharuna bi? Wani irin tsarki ne wanda kuke yi ɗin nan? Qalu, sai suka ce, wallahi ya Rasulullah, ma na'lamu shay'an illa annahu kana lana jiranun min al-yahud. Suka ce ba mu san komai ba, sai dai muna da makwabta daga Yahudawa. Wa kanu yaghsiluna adbarahum, sun kasance idan sun yi bayan gida suna wankewa dubura, min al-ga'ida, daga bayan gida. Fa gasalna kama gasalu, mu ma sai muke wankewa bayan gida kamar yadda suke wankewa. Wa fi hadisi rawahu al-Bazzar, malam Bazzar ma ya rawaita hadisi kuma a cikin nasa, shi kuma ya ce cewa fa qalu nattabi'u al-hijarata bil ma, muna bibiyar da dutse ne da ruwa, wato idan muka goge da dutse sai mu wanke da ruwa. Fa qala huwa zaka fa alaikumuhu, sai ya ce to wannan Allah yake nufi. Fa alaikumuhu, lalle ina horon ku da ku tsaya akan wannan tsarkin naku. Saboda haka shi yasa malamai suke faɗin cewa duk tsarkin da mutum zai yi, yayi wato a istinja'i da istijmari a haɗe, ya fi yi istijmari kawai ko istinja'i kawai. Ma'ana yayi tsarkin ruwa da hoge tashi ɗaya ya fi yayi na ruwa kawai ko na hoge kawai. Ko da yake ba hoge ne kawai ba, kullu jamidin tahirin, duk wani abin da yake sandararre ne tsarkakakke, ko da toilet paper ce, za a iya amfani da shi a wajen istijmari. Saboda wannan zamanin na yanzu cututtuka sun yi yawa, sai a je a ɗebo wata cuta a wajen yin istijmarin ba ya hankali ba. Saboda haka a samu dai jamidin, dama tsahirin aka ce, malaman fikihu aka suka ce mana mai tsarki. Saboda haka wanda ka tabbatar da tsarkinsa, kaga toilet paper ai ka tabbatar da tsarkinta ko inda sai wata kai ka sa aljihunka, to wannan sai a yi amfani da irin waɗannan abubuwa. Na'am, wallahu a'lam. Na'am.
أفمن أسس بنيانه على تقوى من الله ورضوان خير أم من أسس بنيانه على شفا جرف هير فانهار به في نار جهنم والله لا يهدي القوم الظالمين.
Afaman assasa bunyanahu, shin wannan da ya assasa gininsa ala taqwa min Allah, a bisa tsoro daga Allah, shine makhafa min Allah, wa raja'a, kuma da ainihin buri na ridwanin, yarda, minhu, daga Allah, khairun, shi yafi alkhairi, amman assasa bunyanahu ala shafa jurufin har, ko kuma wanda ya assasa gininsa a bisa ala shafa, a bisa can gefe ƙurya, jurufin, na wani gefe har yanzu, Harin wanda yake ƙoƙarin saryowa, shine bi dhammin ra'i waskuniha, ko jurufin ko kuma jurfin. Harin wanda wato yake saryowa, mushrifin ala sukudi, wanda ya kama hanyar faɗowa, fanhara bihi, sai ya saryo da shi, sakada ma abanihi, ya saryo tare da mai gina shi, fi nari jahannama, a cikin wutar jahannama, khairun, shi ya fa alkhairi. Tamsilun lil bina'i ala didd taqwa. Wannan misali ne aka gina shi domin a ba da ga wani abin da yake kishiyan taqwa, bima yaqulu ilaihi, da abin da yake komawa gare shi. Wal istifhamu lit taqriri, shi ma wannan istifhami ne na taqriri. Ai al awwalu khairun, na farkon shine yafi. Wa huwa misalu masjid Quba, ne misalin masallacin Quba. Wasani misalu masjid Dirari, na biyun kuma shine misalin masallacin wannan na cutarwa. Wallahu la yahdi al qawma adh-dhalimin, Allah kuma baya shiryar da mutanen da suke azzalumai.
نعم. لا يزال بنيانهم الذي بنوا ريبة في قلوبهم إلا أن تقطع قلوبهم والله عليم حكيم.
La yazalu bunyanuhum allazi banaw ribatan, wannan gini da suka yi ba zai gushe ba yana zama shakku, fi qulubihim, a cikin zukatansu, illa an taqatta qulubuhum, har sai zukatansu tanfasilu, sun kekkece, bi an ya mutu, su mutu. Wallahu alimun, Allah kuwa masani ne, bi khalqihi, da halittarsa, hakimun, gwani ne, fi sun'ihi, a cikin aikinsa.
نعم. إن الله اشتري من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة، يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون، وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن، ومن أوفي بعهده من الله فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به وذلك هو الفوز العظيم.
Inna Allah ishtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum. Allah ya saya daga muminai anfusahum, rayukansu, wa amwalahum, da dukiyoyinsu, bi an yabzuluha fi ta'atihi, wato su bayar a cikin biyayya a gare shi, kal jihadi, shine kaman jihadi. Wato abin da yasa aka ce kaman jihadi, ai idan ba a jihadi ma akwai abubuwan da suke buƙatar sa dukiya, kamar gina masallaci da gina makaranta da ɗaukar nauyin marayu. Duk waɗannan abubuwa wato abubuwa ne na sa dukiya a cikin al'amarin Allah. Bi anna lahumul janna, cewa Allah zai ba su aljanna, yuqatiluna fi sabilillah, su yaƙi a cikin tafarkin Allah, fa yaqtuluna, ya zama cewa sun kashe, wa yuqtaluna, su ma kuma a kashe su. Jumla ta istinafi, bayanin lishira'i, wato sayan da Allah ya yi na ran nasu da dukiyoyinsu, fa yaqtuluna wa yuqtaluna kenan. Wa fi qira'atin, a cikin wata qira'ar, bi taqdimil mabni lil maf'uli, sai aka fara gabatar da fa yuqtaluna kafin wa yaqtuluna kuma. Ai fa yaqtulu ba'dhum, wato waɗansu su, fa yuqtalu ba'dhum, a kashe waɗansu su, wa yuqatilu baqi, sauran kuma su ci gaba da yaki. Wa'adan alaihi haqqan, wa'adi ne a gare shi na gaskiya. Masdarani mansubani, da wa'adan din da haqqan du masdarai ne wanda aka yi musu nasaba bi fi'lihi mal mahzufu, da ainihin a fi'ilin su wanda aka shafe shi. Wato wa'adi ne da Allah ya yi na gaskiya fit taurati, a cikin at-taura, wal injili, da al-injila, wal qur'ani, da al-qur'ani. Wa man awfa bi ahdihi min Allah, wanda ya cika wannan alkawari daga Allah. Wato wane ne? Istifhami ne. Wane ne ya fi cika alkawari daga Allah subhanahu wa ta'ala? Ai la ahada, babu wani awfa min, wanda ya fi shi cika alkawari. Fastabshiru, ku yi albishir. Fihi iltifatin anil ghaiba, akwai iltifati a nan. Iltifati a cikin balaga larabci shine in ana wata magana kamar da mukhatabi, shine wanda da turanci ake ce masa second person, sai a juya a koma a yi da kuma third person wanda baya nan, ga'ib. To yanzu kuma fa yaqtuluna wa yaqtuluna, sai aka dawo sai aka ce fastabshiru, kuma sai aka koma ake magana da waɗanda suke nan, Mukhatabuna kenan. Maimakon da ana magana ne da waɗanda suke ga'ibai, to shine iltifatun anil ghaiba, daga gaiba din an yi iltifati. Bi bai'ikum alladhi bay'atum bihi, wato da irin cinikin ku wanda kuka yi cinikayya da shi. Wa zalika, kaga wannan albai'u ciniki, huwal fawzul azim, shine rabo wanda yake mai girma. Al munili ghayatul matlubi, wanda yake bayar da gayar abin da mutum yake nema. Na'am.
التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين.
Atta'ibuna su ne wanda suke masu tuba. Rufi'a alal madahi, an wato yi rufa'a ne saboda yabo, bi takdirin mubtada, wato atta'ibuna min ash-shirki wan nifaq, wato minar shirki wan nifaqi ta'ibun, shine wato an kaddara mubtada ne kafin sa, saboda yabo a gare su. Su ne atta'ibuna, masu tuba, al'abiduna, masu bauta ga Allah, al-mukhlisuna al'ibadati Allah, wanda suke ainihin kadaita bauta ga Allah, alhamiduna, masu godiya ga Allah, lahu ala kulli halin, a bisa kowane hali, as-sa'ihuna, masu azumi, su ne as-sa'imuna, arraki'una, masu yin ruku'u, as-sajiduna, kuma masu yin sujada, su ne ake nufi da al-musalluna, masu yin sallah, al'amiruna bil ma'rufi, su ne waɗanda suke umarni da kyakkyawan aiki, wannahuna anil munkari, su ne wanda suke hani ga mummunan aiki, wal hafizuna li hududillahi, su ne wanda suke kiyayewa iyakokin Allah. Ai hududillahi shine li ahkamihi bil amali biha, wato suna kiyayewa hukunce hukuncen, suna aiki da su. Wa bashiril mu'minina, kai albishir ga mu'minai, bil jannati, da aljanna. Wato wannan al'amarin a nan yake da girma. Duk wanda zai tafi yaƙi don ɗaukar kalmar Allah, to ya siffata da wannan siffofin. Ya zama mai tuba, ya zama mai bautar Allah, ya zama mai godiya ga Allah, ya zama mai azumi ga Allah, ya zama mai sallah ga Allah, ya zama mai umarni da kyakkyawan aiki, mai hani ga mummunan aiki, sannan ya kuma zama mai kiyayewa iyakokin Allah. To shine sai Allah ya ce wa bashirul mu'minin, kai albishir ga mu'minai, wato albishir da aljanna. Saboda haka al'amarin ba mai sauƙi ba ne ga duk mutumin da ya ce yana son ya sayarwa Allah da ransa, ya sayarwa Allah da dukiyarsa, to sai ya siffata kuma da wasu siffofi, saboda aikin nasa ya zama karɓaɓɓe ne a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wa nazala, mu je karatu.
ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنه أصحاب الجحيم.
ونزل في استغفاره صلى الله عليه وسلم لعمه أبي طالب. Wannan ya sauka saboda istighfarin da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya yi ga amminsa Abu Talib, wa istighfaru ba'd as-sahaba li abawayhi al-mushrikin, da kuma istighfarin da wani sahabi yayi ga iyayensa guda biyu wanda suke mushrikai. To, wannan ɗaya daga cikin ra'ayi ne na cikin wannan sababin nuzul, saboda akwai wani malami da ya littafi Asnal Matalibi fi Najati Abi Talibin, yana cewa wato a ciki yana cewa Abu Talib ya musulunta. To amma a bisa wannan fahimtar da aka gina wannan sababin nuzul din akai, ana ganin cewa bai musulunta ba, har shine lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya nema masa gafara a wajen Allah. To shine sai Allah ya saukar da wannan aya ga ainihin wannan al'amari, da kuma wani sahabi da ya nema wa iyayen nasa guda biyu Allah ya gafarta musu, ya ce ma kana lin nabi wallazina amanu, bai zama ga annabi ba, wallazina amanu, da wanda suka yi imani, an yastaghfiru lil mushrikina, su yi istighfari ga mushrikai, Nemi gafara ga mushrikai, walau kanu uli qurba, ko da makusata ne. Ai zawi qarabatin, ba abuta kusa ce. Min ba'di ma tabayyana lahu, bayan ya bayyana a gare su, annahum ashabul jahim, cewa su ma'abuta wuta ne, annar, bi amma tu alal kufri, sun mutu ne akan kafirci. Wa ma kana istighfaru Ibrahim.
وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه، فلما تبين له أنه عدو لله تبرأ منه، إن إبراهيم لأواه حليم.
A ya ce wa ma wa wa an kawo da gani kaɗan.
وما كان استغفار.
Eh, yawa, aha, wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyahu. Istighfarin Annabi Ibrahim bai zama ba sai wato ga babansa sai dan wani alƙawari da yayi wa mahaifin, cewa bi qawli astaghfiru laka rabbi, wato zan nema maka gafara a wajen Ubangiji na, raja an yaslima, wato dan wato ya musulunta. Falamma ta bayyana lahu annahu aduwwullah, aduwwun lillah, yayin da ya bayyana gare cewa shi makiyi ne ga Allah, bi mautihi alal kufri, cewa ya mutu akan kafirci, tabarra'a minhu, sai ya barrata daga gare shi. Wa taraka al istighfara lahu, ya bar istighfari a gare shi. Inna Ibrahim la'awwab, lalle Annabi Ibrahim fa mai ajiyar zuciya ne, kasiru tadarru'i, mai yawan kankan da kai ne, wa du'a'i, da addu'a, halimun, kuma mai yawan ainihin sanyin hali da haƙuri ne, saburin alal aza, mai haƙuri ne akan wato cutarwa.
وما كان الله ليضل قوما بعد إذ هديهم حتى يبين لهم ما يتقون، إن الله بكل شيء عليم.
Wa ma kana Allah li yudilla qauman ba'da idh hadahu. Allah bai zama ma zai batar da mutane ba bayan ya shiryar da su lil islam, ga musulunci, hatta yubayyana lahum ma yattaquna, har sai ya bayyana musu abin da yattaquna, suke jin tsoro, min al'amali, daga aiki. Wala yattaquhu, sai su ki jin tsoronsa, fa yastahiqul idlala, sai wannan ya cancantar musu da bata. Inna Allaha bi kulli shay'in alim, Allah masani ne ga komai. Wa minhu mustahiqul idlali wal hidayati, daga cikin wannan kuma akwai wanda ya cancanci bata da wanda ya cancanci shari'a.
إن الله له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت، وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.
Inna Allaha, lallai Ubangiji, lahu mulku samawati wal ard, mulkin sammai da ƙasai yana gare shi. Yuhyi wa yumiit, yana ainihin rayawa yana kashewa, yana rayawa yana ainihin kashewa. Wa malakum, me ke gare ku, ayyuhan nasu, ya ku mutane? Ba ku da komai kenan, min dunillahi, kuma bayan Ubangiji, ai gairihi, min waliyin, wanda yake majibinci, ya hafazu kun minhu, da zai kiyaye ku daga gare shi, wala nasirin, ba ku da wani mataimaki, yamna'ukum min dararihi, da zai iya a wato kiyaye ku daga azabarsa. Ai malakum, babu shi a gare ku.
نعم. لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد تزيغ قلوب فريق منهم، ثم تاب عليهم، إنه بهم رؤوف رحيم.
Laqad taba Allahu, haqiqa Allah ya karɓi tuba, ai adama taubatahu, ya wato ya dawamar da karɓan tubansa, alan nabiyyi, wato ga annabi, wal muhajirina, da ainihin muhajirai wanda suka yi hijira daga Makka suka je Madina, wal ansari, da wato ɗan da aka tara a Madina suka taimaka, su ne Ansarawa, alladhina tabauhu fi sa'atil usra, waɗannan da suka bi shi a cikin wannan sa'a ta tsanani, ai waqtaha, wannan lokacin, wahiya halun fi ghazwat Tabuka, shine halin da suka fada cikin sa a lokacin yaƙin Tabuka. Kana rajulani yaktasimani tamratan, mutum biyu sai su raba dibino tsagi biyu, wannan ya daura biyu, wannan ya daura biyu. Wal asharatu ya'taqibuna alba'ira, Mutum 10 sai suna bibiyar raƙumi guda ɗaya, alwahid. Washtadda alharru hatta sharibul farfa, kuma zafi yayi tsanani har sai da suka sha ruwan tumbi, sai da suka sha ruwan tumbi. Min ba'di ma kada tazigu qulubu fariqin minhum, bayan kasan kusatar wato zukatan waɗansu jama'a daga cikinsu su zama cewa suna karkata, shine tazigu bitta'i wal ya'i.
Na'am.
Tamilu wato tana karkata, qulubu fariqin minhum an ittiba'ihi, daga bibiyar annabi, ila takallufi, zuwa ga zama a gida, limahum fihi min ash-shiddati, saboda abin da suke cikin sa na tsanani. Summa taba alaihim, sannan Allah ya karɓi tubansu, bisabati, da tabbata. Innahu bihim ra'ufur rahim, lalle wato Allah bihim ra'ufun, mai tausasawa ne a gare su, rahimun kuma mai jin kai a gare su.
Na'am.
Alhamdulillah. Akwai tambayoyi ne? Na'am, a yi salati 10 ga annabi. Karanta qul huwallahu kafa 11 ɗaya ga malam da sauran mutanen da muke zama da su a nan wanda suka riga mu da iyayenmu baki ɗaya, Allah ya ji kansu. Qul huwallahu kafa 11. Karanta qul huwallahu kafa uku uku din tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Karanta ayatul kursi laqad ja'akum lil ilafi, Allah ya kiyaye mu daga dukkan sharri. Karanta falaki da nasi, Allah ya kiyaye mu sharrin da ba mu sani ba da wanda muka sani. Karanta alam nashrah da iza jaa, kowa da bukatarsa ta alkhairi Allah ya biya mana. Waɗanda suke neman addu'a a wurinmu Allah ya biya bukatunsu. Wanda yake ɗaukar nauyin karatun a kafofin watsa labarai, Allah ya biya bukatunsa, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai yan uwa da ba su da lafiya, da wanda suke ainihin gida da wanda suke asibiti, a mu ƙara ayatul kursi, Allah ya ba su lafiya. Fatiha, salatul fatih. Yadda muka fara karatun nan lafiya, Allah ya sa mu gama shi lafiya. Allah ya ba mu dukkan alkhairan da suke cikin wannan wata.
Allah ya kiyaye mu duk wani abin ki da abin tsoro. Albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Fatiha, salatul Fatiha. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعلها الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم يا ذا الحبل الشديد والأمر الرشيد، نسألك الأمن يوم الوعيد والجنة يوم الخلود مع المقربين الشهود الركع السجود الموفين بالأهود، إنك رحيم ودود. يا رب بالذات وبالصفات وكلنا في سائر الحالات، ثبت قلوبنا على الإيمان والتهدنا لعمل الإحسان، وانظر إلينا وانصرنا الدين، أدي حقوقنا وأد الدين، وهب لنا ذرية مباركة تكون لله بلا مشاركة، وجاز عني كل من قد أحسن إلي من ربي جزاء الأحسن بالمصطفى الشفيع يوم المحشر، خير الورى من قد حبي بالكوثر، عليه صلى ربنا وسلم وفاض بالخير لنا وعمم، وفاض بالخير لنا وعمم، وفاض بالخير لنا وعمم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.